Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu sani wa tis'una, hadisi na 91, na hadisi na 92. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da mace Allah sabata gare shi ya ce, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adilu baina auladikum, ku daidaita tsakanin 'ya'yanku. Rawahu Nu'man, Nu'man ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'anar wannan hadisin shine manzo Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku daidaita tsakanin 'ya'yanku, ma'ana kar ku fifita wani akan wani a cikin 'ya'yanku, ka nuna da ka fi son wani a cikin 'ya'yanka. Wannan shi yake haddasa fitina da husuma a cikin 'ya'ya. Ko da a zuciyarka Allah ya ma baiwar son wani a ciki, sai ka ɓoye saboda adalci, ka nuna da duk ɗaya ne a wurinka, saboda kar ka nuna musu bambanci. Daga ran da ka nuna bambanci, daga ranar fitina za ta fara, tun daga wurin iyayensu mata har zuwa su kansu yaran. Shi sa maza Allah ya ce ku daidaita.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.